Shi san Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce. Dole in bar al'adar garinmu, ka bar ta garinku, mu bar dukkanin abin da zuciyarmu take riya mana na yadda za mu so shi, mu zo mu tambaye shi ya za mu so shi. Mu zo mu tuntuɓi Allah subhanahu wata'ala ta ya za mu so manzon Allah, domin Allah ne ya sa mu. Ba yadda za a yi Allah ya sa ka aiki ya baka kai gaban kanka. Da ya sa ka sallah sai da ya koya maka yadda za a yi, da ya sa ka azumi sai da ya koya maka yadda za a yi, da ya sa ka aikin haji sai da ya koya maka yadda za a yi. To ka sani san manzo Allah duk sama yake da waɗannan, domin sai da san annabi sannan sallah take karɓuwa, sai da san annabi sannan ake azumi ya karɓu, sai da san annabi sannan ake yin aikin haji ya karɓu. To in Allah zai koya mana abin da bai kai san annabi ba ta fuskar daraja, sai kuma ya bar mu san annabi mi gaban kanmu, ba zai yiwu ba. Addinin musulunci har a ban ɗaki bai barka ka yi yadda ka ga dama ba. Kashi ka ga wulaƙancin kashi da ƙasƙancinsa, ko nawa ne ne zubar da shi ake yi, amma musulunci bai barka tsugunan kashi ka yi gaban kanka ba. Har tsugunan kashi akwai yadda musulunci ya koyar. Kafar da za a shiga ban ɗaki akwai yadda musulunci ya ce, kafar da za a fito akwai yadda musulunci ya ce, addu'ar da za a yi ta shiga ban ɗaki akwai yadda musulunci ya ce, addu'ar fitowa. To amma san manzon Allah ne sai a barka ka yi gaban kanka? In kana da hankali ka san wannan ba zai yiwu ba. To amma da yawa da mutane daga cikin mutane san annabi kawai suke faɗa da baki, amma ba su damu ba ma da su san ya za a so shi. Ba su ɗauka cewa ma san ibada ba ce sai an tambayi Allah, an tambayi manzon Allah ya za mu so ka. Salatin annabi yana daga cikin soyayyar annabi na gaba gaba. Shi yasa Allah ya ce yana nasa, mala'iku suna nasu, mu ma mu yi namu. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsu suna wa annabi salati, kowa da irin nasa. Salatin Allah ba shine irin na mala'iku ba, domin Allah laysa kamislihi shay. Salatin mala'iku ba shine irin namu ba, domin kowa da nasa. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma dai Allah ya wa annabi salati, mala'iku suna nasu, mu ma mu namu. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabban annabi suka ce da shi, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce mi maka salati, yaya zami? Ashe kenan ba a yi wa annabi komai gaban kai sai an tambayi yaya Allah ya ce, sai an tambayi shi annabin yaya za a yi. Shi yasa Alfazazi ya ce wala taglu fi shay'in min alqawli waqsidi zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Kar ka wuce gona da iri in ka tashi yaban annabi, ka rinka auna maganganunka da me zaka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kowace magana akwai ta daidai, akwai ta kuskure. Akwai maganar da in ka gaya wa sarkin garin ku daidai ne, yabo ne. Akwai maganar da in ka gaya wa matarka soyayya ce, ƙauna ce. Amma in ka gaya wa manzon Allah rashin mutunci ne, rashin ladabi ne. Ba a gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. Shi yasa yadda za mu kira shi sai da Allah ya koya mana, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku rinka kiran annabi yadda kuke kiran kowa. Kai daidai da yadda kake kiran babanka ba haka zaka kira annabi ba. Kaga dai babanka zaka kira shi da mutuntawa da girmamawa, amma mutuntawar da zaka yi wa manzo Allah da girmamawa tafi wannan. Yadda zaka yi magana a gaban annabi tafi yadda zaka yi magana a gaban kowa ladabi. Ubangiji madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha innallaha samiun alim. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan ayar har da annabi baya da rai tana aiki. Ladabi har ba a gaban annabi ba, game da annabi yana nan har gobe. Malamai suka ce yanzu idan ka zo inda ake karantar da hadisansa kamar gabansa kake, dole kai ladabi. Ba a ɗaga murya in ana karatun hadisi, ba a ɗaga murya, ba a zaman na ga dama, ba a yin duk wani abu na rashin ladabi. Wata rana Sayyidina Umar yana masallacin Annabi sai ga waɗansu mutane su biyu ƙauyawa suna musu, sun ɗaga murya a cikin masallacin Annabi. Umar ya ce a je a kawo su. Aka je aka kawo su. Farkon tambayar da ya musu ya ce ku ƴan Madina ne? Suka ce a mu baki ne. Kai ina ne garin ku ya faɗa? Kai ina ne garin ku ya faɗa? Ya ce Allah ya so ku, wallahi da ku ƴan Madina ne yau da jikinku ya gaya muku. A masallacin Annabi kuke musu yana kwance? Ba a yin haka a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau ka kalli abin da muke yi a Kano da sunan yaban annabi. Mutane za su sha ƙwaya, mutane ba sa sallah. A wajen zaka samu ƴan neman maza, zaka samu ƴan daudu, sai karuwa ƴan iska ta lalace sai a kira ta da suna sayyada. Yara a ce da su ƴan daban annabi, a ce da su ƴan daudin annabi, wal iyazu billah, a ce da su ƴan kaza ƴan kaza na rashin mutunci ana jinginawa annabi. Wai duk wannan sunansa soyayyar manzon Allah. Ba ranar da ake rashin mutunci da rashin kunya a garin nan sai ranar da ake murna da ranar haihuwar annabi. Ba wani taro in ka cire taron rali na 'yan siyasa da suke yi Da ya kai wannan taron rashin mutunci da ake a garin nan. Ranar takutaha, ranar kaza, ranar kaza, da sunan san annabi. Wallahi wannan ba shine san annabin da Allah yake so ba. Wallahi wannan ba shine ƙaunar annabin da Allah yake mi ba. Wallahi wallahi wannan son zuciyarmu muke bi. Wannan karya la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai taɓa zama muminin gaske ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na fi soyuwa a gare shi, min waladihi, sama da iyayen da suka ƴaƴan da ya haifa. Ka ji ka fi son annabi saboda ƴaƴanka. Yau da za a ce wani abu zai samu annabi ya samu ƴaƴanka naki, wal iyazu billah, ka gwammace ya samu ƴaƴan.